ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم. أنت الهنا والمنى، أنت الدنا.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, barkanmu da saduwa a wannan yammaci a wannan kuma fili na auratayya. Kamar yadda aka yi alkawari cewa tambayoyin da suka shafi auratayya wanda aka turo yau da yardar Allah za mu karanta su kuma malam ya ba da amsa. Muna da jan hankali akan abin da ya shafi tambayoyi, tambayoyin da suke da alaka da wannan shiri kadai za mu amsa su. Tambayoyin da ba su da alaka da wannan shiri, alhamdulillah, kamar yadda malam yake gabatar da shirye-shirye da mabambanta daban-daban, za a ji su a ragowar shirye-shiryenmu da ake gabatarwa, musamman tambaya mabuɗin ilimi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam mai tambaya na farko ya ce, na kasance muna tare da mijina tsawon shekara 20, muna da 'ya'ya huɗu. Yana da alkhairi sosai, yana kuma ƙoƙarin wadata gidansa iya ikonsa, amma dai talaka ne. Wani lokaci ni nake ba shi kuɗin cefane, wani lokaci kuma kuɗin makarantar yara ma ni nake taimaka masa da shi. Matsalar mu ɗaya da shi gurin kwanciyar aure, shi baya gajiya. Ina iyakacin bakin ƙoƙarina, amma yakan ƙure ni, yakan ce zai ƙara aure. To tambaya ta ana, in ya ƙara auren ina da laifi ko ya halatta in ce ya je su ci gaba da rayuwa da waccan matar tasa, ni ya ɗauke min saduwar aure? Na haƙura in zauna in zaman 'ya'yana, yin hakan ban saɓa wa Allah ba?
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. A wannan baiwa Allah da ta yi tambaya ya nuna mutuniyar kirki ce, mutuniyar arziki ce, kuma akwai ƙauna da soyayya da fahimtar juna tsakaninta da mijinta.
Na'am.
Da farko dai ta faɗi tsawon zaman da suka yi, kuma na biyu ta faɗi irin ni'ima da Allah ya musu na 'ya'ya har guda huɗu.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma na uku ta faɗi cewa mutumin kirki ne, yana kula da gida, yana kula da iyali, yana ɗaukar nauyinsu. Sannan na huɗu ta faɗi cewa ita ma takan shigo wata rana ta bayar da tata gudunmawa domin dai gida ya nasara.
Na'am.
Sannan abu na shida ko na biyar ta faɗi cewa mijinta yana da tsananin buƙata, wanda kuma ita buƙatar tata ba irin ta mijin ba ce.
Na'am. Haka.
Sannan kuma na shida ta ce mijin yana so zai ƙara aure.
Na'am.
To idan ya ƙara auren, a nan tambayar ta fito bayan duk ta ba da wannan labarin cewa idan mijinta ya ƙara aure, shin ita tana iya cewa ita ba ta da buƙatan yin mu'amalan aure da shi, ya je su ci gaba da mu'amala da amaryarsa? Sannan kuma gudunmawar da take bayarwa a gida na wasu lokutan mijin bai da hali, duk da ta yabe shi da kirki, amma dai ta ce talaka ne, wasu lokutan take ba da gudunmawa.
Haka.
To shawarar da zan baki shawara ce guda uku. Na farko dai ki ƙara riƙe wannan mijin naki da kyau.
Haka.
Domin gaskiya samun miji irin nakin nan a yanzu yana da wahala.
Haka.
Sannan na biyu, kamar da kika faɗa kina iya ƙoƙarin naki, to ki ci gaba da iya ƙoƙarin naki. Domin ai kin yi ƙoƙarin tunda har kun haifi 'ya'ya huɗu a haka.
Haka.
Kun kwashe shekaru a haka.
Haka.
To bai kamata sai yanzu sai ki ce kuma yanzu ne ya fi ƙarfinki ko kuma yanzu ne ba za ki iya ba.
Gaskiya.
Da duk can da kika iya a baya, yanzu ma ki ci gaba tsawon shekara 20, sai kuma yanzu ki ce.
Tsawon shekara 20.
Sannan na uku, yin auren nasa zai rage miki ke ma nauyi.
Gaskiya ne.
Domin ya auro wata mata, kin ga kun zama ku biyu.
Haka.
In ma da hali ya ta uku, in ma da hali ya ta huɗu.
Haka.
To kin ga nauyin ki ya ragu ta wannan ɓangaren.
Haka.
Sannan kuma gudunmuwar da kike bayarwa kada ki fasa.
Haka.
Ta cewa kina ba da gudunmuwa ta kuɗi domin kula da 'ya'yanki, wannan gudunmuwa da kike bayarwa saboda Allah kike yi, kuma Allah zai baki lada.
Haka.
Kada ki yanke wannan tunda kin yabe shi da kirki ko ki yabe shi da cewa yana gazawa cikin wasu harkoki na rayuwa ba.
Gaskiya ne.
Sannan kuma ki ce ke kin wadatu cewa ke ɗin a sallame ki, to wannan za a ɗauka fushi kika yi saboda an yi amarya.
Haka.
Ko kuma a ɗauka cewa kina cikin damuwa ne. To amma dai kya iya cewa kin ƙara masa kwanaki a wajen amaryar, kamar misali a ce ya kwana 2 a can, ya kwana 1 a gurinki.
Haka.
Ko ya kwana 5 a can, ya kwana 2 a gurinki. To kin ga kina ba da hutu ko kina ba da rata na wasu kwanaki kafin ita ma amarya ita ma ta zo da nata uzurin.
Haka.
Saboda haka muna muku fatan alheri, kowa kakki canza ko ɗaya daga cikin halayen da kike yi Na ba da tallafi a cikin harkokin gida, domin 'ya'yanki ne da mijinki su ne iyalanki.
Haka.
Shi ma matarsa da 'ya'yansa su ne iyalansu.
Haka.
Haka kada ki fushi ki ce kin janye daga mu'amala ta aure da shi, sannan kuma kada ki janye taimakon da kike bawa, kuma kar ki hana shi yin aure tunda yana da buƙatar yin auren.
Haka.
Kuma in ma za ki iya taimaka masa ya auren kika yi haka, kin samu lada, duk da ba dole ba ne.
Haka.
Na'am.
To mai tambaya ta biyu yana cewa, tana cewa Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani da ikhlasi. Shin zama da 'ya'yan miji wanda mahaifiyarsu ba ta gida, shin yana daga cikin haƙƙin mijina a kaina?
To abin da shari'a ta ce, idan za ka auro mace kana da iyaye za ka haɗa su, ko kana da 'ya'ya da za ta riƙe ma, to kai mata bayani kafin ka aure ta.
Haka.
In ka je zance wajen gabatar da kanka, dama amfanin zance ai ba a je a wa juna ƙarya ba ne, a je a gabatar da larurori da buƙatu da sharuɗa da ƙa'idodi, kowa ya ji in zai iya.
Haka.
Misali ta ce maka ni za ka aure ni amma ina da 'ya'ya biyar, kuma ba zan rabu da 'ya'yana ba, da su zan tare, kuma kai za ka ɗauki nauyinsu, ka ɗauki nauyina.
Haka. Haka. Wai.
In ka yadda bismillah, in baka yadda ba ban ɗora maka ba, kai gaba, Allah ya baka wacce take ba ta da 'ya'ya.
Wane mutum?
To sai ka ce ka yadda za ka ɗauke ta kuma za ka ɗauki 'ya'yan nata, amma banda iliminsu, ita za ta ɗauki nauyin ilimi, ko banda abincinsu, amma za ka ba su kurin kwana.
Na'am. Haka. Haka. Na'am.
To kaga in kuma ka yadda duka shikenan. To kaga an yi abu ana sani. Haka kuma yana da mata da ta rasu ko suka rabu, tana da 'ya'ya uku ko huɗu zuwa biyar ko zuwa sama.
Haka. Haka.
Zai auro wata, to dole yi mata bayani. In fa na auro ki zan haɗa ki da 'ya'yana da za ki riƙe min su, akwai maza kaza, mata kaza, 'yan shekara kaza, don ta sani kafin a yi.
Gaskiya ne.
Kada sai an yi ta ce an cuce ta, an rufe mata, ba a gaya mata cewa za ta zo ta zauna da 'ya'ya ta yi musu wahala ba. In za ki iya, ni ne ubansu, shikenan. In ba za ki iya ba, to dama ba a yi nisa ba.
Haka.
Kaga in ta ce ba zan iya ba, sai ya nemi wata.
Magana ta ƙare.
Amma ɓoye wa mutum abin da za a yi a gaba yana cikin abin da yake jawo matsala a cikin aure. Ko kuma zan haɗa ki da mahaifiyata, mahaifiyar nan ta tsohuwa ce, sai dai a kwantar a tayar, ke za ki dinga mata wanka, ke za ki dinga kula da share ɗakinta, in ta yi bayan gida ke za ki wanke.
Allahu akbar.
In kin yadda, to in auro ki, ki zo ki min hidima ki wa mahaifiyata mu samu lada tare. In baki yadda ba, to kin ga ba a ma ya fara ba.
Fara ba, gaskiya.
Almuslimuna ala shurutihim.
Na'am.
Kafin a yi aure ko kafin a yi kasuwanci ko a yi sana'a ko a fara zaman tare, kowa yana iya sa sharaɗi. Na fito da ɗan wake, na ce Malam Anas ga ɗan wake za mu ci, amma sai na ci bi kai ka ci ɗaya. Tunda na wani in ka yadda ka sa hannu, in baka yadda ba shi kenan.
Shikenan.
Ɗan wake na ne.
Na yadda ka yadda.
Yau na yadda ka yadda.
Eh.
Zan dinga cin bi kana cin ɗaya.
Haka.
Saboda haka ka jira sai na ci bi sannan ka ci ɗaya.
Wai.
To kaga kaya na ne cewa inna a haƙa ma wa faitun bihi min shurut mastahalaltum bihi furuj. Mafi sharaɗin da ya kamata mutum ya kiyaye shine wanda aka gina shi akan aure.
To.
In dai ba sharaɗi ya zama saɓan Allah ba.
Eh.
Wa kullu shartin lazimun lil aqidi fil bai'i wan nikahi wal maqasidi illa shurutan halalan muharrama aw aksihu fa batilatun fa alama. Duk wani sharaɗi da ka ɗauka a aure ko a kasuwanci ko a sana'a ko a siyasa ko a mulki ko a ilimi, ai Annabi Musa da za su tafi da Khadiru ya sa sharaɗi.
Haka.
Da ya kare sharaɗin ya ce haza firaqu baini wa bainak. To kaga ashe kenan kana iya sawa ɗalibi sharaɗi, kana iya sawa ɗan kasuwa sharaɗi, kana iya sawa mace sharaɗi, ita ma tana iya sa maka sharaɗi.
Shikenan magana. Haka.
To ni fa ina aiki, ko kuma ina koyarwa, ko ina sana'a, ko ni fa bana cin tuwo, ni kawai taliya nake ci da makaroni da indomi, kuma kifi nake ci da kaji.
Shikenan.
In ba za ka iya ba kai gaba, Allah kawo wanda zai wannan. To kaga ta ma bayani.
Shikenan.
Ko kuma ka ce ni fa bani da ƙarfi, zan iya miki tuwo ke kimiyya, ko kuma ni zan iya biya kuɗin haya ke ki biya na wata na gaba, ba ni da ƙarfi amma ina son ki.
Haka. Haka.
In ta yadda, kaga ba a yaudare ta ba, ba a ha'ince ta ba.
Haka.
So da haka abin da za mu ce a taƙaice, idan mutum zai auro mace ya haɗa ta da 'ya'ya, ko ta riƙe masa iyaye ko ta riƙe masa 'ya'ya, ya gaya mata kafin yawwa ta yadda aka yi, ya mata bayani na gaskiya.
Abin. Bayani na gaskiya. Haka.
To kaga ashe kenan in ta shigo kuma ta yadda, kaga in ta kare sharaɗi zai iya cewa ba ta da wani uzuri.
Ba ta da wani uzuri. Haka.
In kuwa ba a gaya mata za ta riƙe 'ya'ya ba, in aka kawo mata za ta iya cewa gaskiya ni ba zan riƙe ɗan kowa ba sai wanda na haifa, kuma tana da gaskiya tunda ba a yi mata bayani ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To tambaya ta gaba ta ce, algafata malam, ina aiki kafin na auri mijina, kuma mun yi maganar aikin kafin in aure shi, ya san da haka.
Ya yadda akan haka muka yi. To sai bayan mun riga mun yi aure, tafiya ta yi tsawo. Ina gurin aikin sai ya dinga buga min waya in dawo in baro gurin aikin nawa. Ni kuma sai na ƙi. Shin hakan na saɓa wa Allah? Kuma sai ta yi ƙarin bayani cewa duk lokacin da ta ɗauki albashi sai ya san yadda ya kwantar da kansa ya lallaɓe ta ya karɓi wani abu daga ciki ko kuma ma ya raba ta da shi gaba ɗaya. Wai shin ta saɓa wa Allah wannan ƙin bin umarninsa da take yi?
To wannan ma tambayar ta yi kama da wacce ta gabata, cewa tunda dai aikin nan tana yin sa ya ganta, tana cikin aikinta ya ganta, ya ce kuma yana son ta a matsayinta na ma'aikaciya, to dole ya so ta tare da aikinta.
Wacce ta gabata, Haka. Haka. Haka.
In ko baya son aikin, to ya gaya mata, wance ina son ki, amma gaskiya bana son aikin nan da kike yi.
Haka.
In na aure ki za ki daina aiki. In kin yadda, kalas, in biki yadda ba, ki je ki aikin ki, ni Allah ya haɗa ni da wata.
Shikenan.
Amma ka ce mata, ta ce maka ina aiki, ka ce ka yadda da aikin, kuma ta zo tana aikin, kuma sannan ka zo kana ƙoƙarin yi mata zagon ƙasa a aikin, sannan kuma ta samu albashi a aikin, kuma ka zo ka cinye albashin, ka lalaba ta ka cinye albashin.
Kuma ka zo ka lallaɓa ta.
Kaga wannan gaskiya ba a yi mata adalci ba.
Haka.
Tsakani da Allah, in dai baka yadda ka auri ma'aikaciya ba, kuma ita bata yadda za ta bi aikin ta ba, duk ai wannan yarjejeniyar kafin aure.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Amma in ka yadda ka karɓe ta a matsayin ma'aikaciya, in dai ba wata illa ka gani ba, ka ce ta gyara illar ba.
Haka.
Amma ba za ka aure ta tana aiki, ka san tana aiki, kuma ka yadda tana aiki, kuma ka ɗauke ta a matsayin ma'aikaciya, kuma ka zo ka cinye mata albashi, kuma ka ce za ka kore ta, wannan ba daidai ba ne.
To a alaga fata malam, idan an ga wata illa a iya tsayawa a ja hankali kenan.
Yawwa, ya iya cewa misali, to na yadda aikin nan da kin tashi ki dinga dawowa gida, kuma ki dinga yi min abinci kafin ki fita, ko ban yadda in ganki kina mu'amala da maza ba, ko ban yadda ki shiga banza ba, ko ban yadda in ganki a ofis ɗin wani ba.
Haka. Haka. Haka.
Ya sa mata sharaɗi na musulunci.
Haka.
Ko ban yadda ki gaisa da wani ba, ban yadda ki sha turare ko ki kwalliya ki sa jambaki da jagira da sunan zaki ofis ba, ban yadda ki sa matsatsin kaya ko masu nuna tsiraici ko ki shafa turare ko kina rangwada murya ko kuma ki fita kafin ki abinci ko ki dafa min ruwa, duk ban yadda da irin wannan ka'idar ba.
Haka. Haka.
To kaga mutum ya sa mace wannan sharaɗin, ta ce ta yadda, ta ce ta gamsu, ta ce ta aminta, to kaga in ta karya, kai ma kana iya hana aikin ko ka hana waɗannan abubuwan.
Haka. Haka.
Ko ba za ta hannu ba, ka ce to gaskiya dama yadda muka yi da ke za ki kiyaye ƙa'idodi, tunda kin kasa kiyaye ƙa'idodin nan, to ɗayan biyu, ko ki bi ƙa'idodina da na shimfiɗa miki a wajen aikin, ko kuma ki daina aikin, ko kuma mu ɗau matakin da kowa zai ya fi masa alheri.
Shikenan. Ya dace. Haka.
To kaga wannan ana iya yi.
To alhamdulillah, masu sauraron mu, wannan shine ƙarshen lokaci da wannan shirin ya ɗiba. In Allah ya da sai a haɗuwa ta gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.